I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Lahadi 19 ga watan Oktobar shekara ta 2025 miladiya. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman ɓangaren wasanni da ake ci gaba da fafata, waɗanda aka fafata da ma waɗanda ake shirin fafata ƙwarai da gaske musamman a nahiyar Turai a daidai wannan lokaci. Za mu dubi bayanai ƙwarai da gaske kan jerin wasanni da aka fara fafatawa ƙarshen wannan mako ko shakka babu, tunda kamar da ka sani ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ita ce ta fara buɗe fagen fafata wasanni kuma ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest har da ci 3-0, wanda hakan har ya kai ga sallama mai horaswa Ange Postecoglou na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest ɗin a daidai wannan lokaci. Za mu dubi bayanai daga wannan kara insha Allah domin ganin cewa mun warware zare da aba tare da warware bayanai gaba kiɗa dangane da wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta fafata da Nottingham Forest a filin wasa na City Ground. Kafin mu dubi karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da Everton filin wasa na Etihad, yadda City ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Everton ɗin da ci 2-0 a wannan wasa da suka fafata. Mai horaswa Pep Guardiola ya fusata kan lamarin ɗan wasa Erling Braut Haaland. Erling Braut Haaland bai zira ƙwallaye ba. Mai horaswan ya fusata, za ka ji menene dalilin da ya sa mai horaswan ya tabbani tare da jawabai bayan ƙarƙare wannan kara tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu, Everton da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Arsenal ta koma saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila bayan ta samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham, inda ana iya cewar haye rijiya da baki nan. Da ƙyar na shafi da ƙyar aka kama ni shine abin da Arsenal ta yi a cikin wannan wasa ita ma. Za mu dubi bayanai dangane da wannan kara ta ko shakka babu, yadda suka samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham kafin mu nausa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da Real Madrid. Duk da za mu dawo mu dubi bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da Manchester United, babban wasa da jerin ƙungiyoyin guda biyu suke shirin yin karan batta a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Arne Slot an bar shi da nazari. Mai horaswa Ruben Amorim yana nan yana nazari shi ma dangane da al'amarin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, yadda za su taka birki ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Liverpool din a daidai wannan lokaci. Ko da yake an taka musu birkin tintini, ya rage ga manyu ne za su hau kan wannan birki ne su ma su taka shi ko kuma ya ne abin zai kasance. Za mu dubi bayanan abubuwan da muke tsammani kan wannan wasa, yayin da za mu warware bayanai karawar Barcelona ita ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Girona a gasar cin kofin La Liga. Da ƙyar na shashi ma fi da ƙyar aka kama ni sunan wani abu. Abin da ya faru kenan a wannan kara har Barcelona ta samu nasara a cikin sa. Za mu dubi waɗannan bayanan kafin mu karkare ta a birnin Madrid a daidai lokacin da suke shirin tunkarin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Getafe a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Za mu dubi waɗannan bayanai gabaki ɗaya da lissafo maka, babu ƙungiyar da za mu bari a baya insha Allahu. Za mu warware bayanai dalla-dalla dangane da abubuwan da suka faru a duniyar ƙwallon ƙafa musamman a ranar Asabar da ta gabata da waɗanda suke shirin faruwa a ranar Lahadin nan. Na ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr suna ta bayani, wanda ina ɗaya daga cikin kasan mu masu kuɗi mun sai ƴan ƙwallo babu ruwanmu, babu kuma abin da ya dame mu, abin da muka tasa a gaba shine samun nasarori. Ga ƙungiyoyin ku suna nan suna gwagwarmaya, irin su manyan nan duk wahala suke sha, irin su Barcelona abubuwa sai a hankali, Madrid ma dai in na zo babban wasa cin su ake yi, mu ba ruwanmu duk wanda muka kama hanya ne. Yauwa yanzu mun buga wasa guda biyar a gasar cin kofin league na ƙasar wato Saudi Arabia, duk mun samu nasarori a cikin wasan mu gaba ɗaya. Duka mun samu nasarori duka a cikin waɗannan wasanni, kuma ƙwallaye muke zuba duk wanda ya shigo gaban mu. Dan kaga yanzu ma da muka kama abokiyar kara mu wai alwani ne sunan su Alfate, da muka tashi sai da muka musu biyar. Joao Felix ya zira uku rigis a raga, ina ga maka billahi lazi. Ga Cristiano Ronaldo shi ma taɓa zare kai babana ƙwallo ta cuna ga maka ƙwallo ta cu yanzu zance ya kai matakin ƙwallaye 949, ƙwallo 51 kacal tsakanin mu da wannan ƙwallo 1000 da wato Cristiano Ronaldo ke hari a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Na ga Isaka wakilin Real Madrid a ƙasar Cote d'Ivoire yana ta bayanin cewa ɗan ƙasar su Joao Felix ya ƙoƙari. Aha, in zan baka labari. Yawwa yana cin ina ihu Kingsley Coman yana ƙara na cewa wannan mun cinye sa an gama. Oga ɓarar da fiki ana ta hayaniya ce cire riga na shi Allah ya biya. Yawwa ya tuna mana shekarun baya wallahi tallahi na ga lokacin da yake ƙwallo a su Madrid ɗin nan su Man lokacin yake buga Juventus a ba mala. Yanzu ya zama dattijo amma tukuna Yawwa, dan wannan shine ƙwallon na ga maka duk wata hauragiya da za in babu waɗannan ababen ƙwallon babu ita. Kai mu rabu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Nassr a daidai wannan lokaci, washe kafa kawai muka yi ita. Mu dangana gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea da Nottingham Forest a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Maganar gaskiya shine Chelsea a wannan wasan ma gaba ɗaya ina ga maka mutumi na haye rijiya suka yi da babin layin, musamman idan kai la'akari da irin damarmaki da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest suka samu a mintuna 45 na farko. Sun wargaza Chelsea lissafi ba, sun ɗaga wa Chelsea hankali. A mintuna 45 na farkon nan Chelsea kawai dai suna ta gwagwarmaya ne tare da kame-kame a wannan kara. Waɗanda suka mallaki ƙwallo suka mamaye wannan wasa suka yi ta safa da marwa da ita ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest ne. Amma kuma lokaci ba daga mallakar ƙwallon ba ne. Yawwa, in dai har ka mallaki ƙwallo ma ya zama na cewa ta daɗe a kafan kamar ta daɗe a kafan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest baka iya zara ƙwallo ba, to ka sa a ranka tsakaninka da rashin nasara lokaci ne ɗan takaitacce, saboda kai za a zira maka ƙwallaye a lokacin da ya zama da cewa abokan karanka sun farfado sun tashi sun tsaya 100%. Shine kawai bayani. Kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham ta ma ci a Chelsea bata farfado ba ne tun ma kafin hutun rabin lokaci. Dan sai da aka ji aka da gaskiya, magana ta gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest sun ci sa'a ne, musamman idan kai la'akari da irin tawagar 'yan wasa da shi mai horaswa Enzo Maresca na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ya shiga da wannan wasa da shi, musamman rashin ɗan wasa Moises Caicedo a tsakiyar fili. Ai kaga da lissafin ya kwaɓe da ya zama da cewa ana buƙatar ɗauki, Moises Caicedo shi ya fara sanyowa a hutun rabin lokaci tare da ɗan wasa Maguire da kuma Romeo Lavia ko ce da ɗan wasa Jamie Gittens tsafuwa. Su ne jerin 'yan wasa da ya tsindima a karawa dan ya gane cewa suna buƙatar kuzari musamman a tsakiyar fili, suna buƙatar 'yan ƙwallon da za su yi saba da marwa da kyau ɓangaren gaba, shi yasa sanyo Maguire. Kaga da shige daga shigarsa yadda ya takura ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest ɗin. Abin da Chelsea take buƙata kenan a wannan wurin. Kaga wannan Garnacho na shirme ne na ga maka, billahi lazi, kamar ta da ana ta wani hayaniya wai manyu sun yi kaza sun wallahi Garnacho kai ina abadallah shirme ne wannan. Kana ganin wani ƙwallo da yake ƙoƙarin buga yana hayaniya, ka dan hayaniya ne, wallahi na ga maka dan hayaniya ne. Amma abu guda ɗaya da ya canja wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ta yi da wato Nottingham Forest ba wani abu ba ne illa ƙwallon da ɗan wasa wato Acheampong ka zira bayan hutun rabin lokaci. Ana dawowa hutun rabin lokaci, sawai sun shiga filin lissafi na ƙoƙarin kankama kafin Nottingham su ankara Chelsea ta zira ƙwallo. Na to shikenan yanzu ka Chelsea ta ɗauki hanyar samun nasara a cikin wannan kara ko shakka babu, la'akari da wannan shigan wuri da suka yi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest. Daga nan kuma shikenan Nottingham Forest ƙwarin gwiwansu sai gudu, kuzarinsu sai watse gaba ki ɗaya. Shi ko ɗan wasa Pedro Neto ya samu kasuwa. Yau kai kaga wata ƙwallo da ya shafo ne wa ɗan wasa a can ɗin ne da sa ta daka. Kai, ni a cikin zuciya na kallon ƙwallo ina cewa akwai dalilin da kullun yasa masu rusa suke amfani da ɗan wasa Pedro Neto nan ba. In zai je ƙasar Portugal yau buga zai. In zai dawo Chelsea kullum in za a fidda tawagar farko sunan ɗan wasan yana cikin lissafi. Na ce to akwai dalili, ai ko sai ga wannan ƙwallon da ya shafo ta a can ya dasa ta daka, aka samu bugun tazara ya zira wannan ƙwallon a raga. Nace tabbas ɗan ƙwallo ne mai mahimmanci shi ƙwarai da gaske, wato ɗan wasa menene sunansa Pedro Neto na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Ko ƙwallo na uku da Chelsea suka zira ƙwallo ne wanda ana iya cewa lissafi ne mai kyau tunda bugun kusurwa ne. Kuma ka san a nan na zo ne bayanin cewa Chelsea tana samun damar makin zira ƙwallo a bugun kusurwa, hasali ma kashi 50 cikin 100 na ƙwallon da suka zira a wajen gida a gasar ajin Premier duk ƙwallaye daga bugun kusurwa da ma bugun tazara gaba ki ɗaya. To kaga a wannan kara masu zirata Reece James ya taɓa zare mai kyau. Naga an ce akwai takardar da menene sunansa Willy Caballero, mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, mataimaki tsohon mai tsare ragar ƙungiyar ya bayar aka ba Reece James. Wasu sun keke masa ya zira ƙwallo, wasu sun keke masa ya karɓi jan kati, wasu sun ce duk dai haka aka kasan mutane babu ruwan su ɗari wasu ɗari a daidai wannan lokaci. Amma dai ko menene a cikin wannan takardar, bisa ga dukkan alamu an aikata wannan abin a filin wasa, tunda an karɓi jan katin, Reece James din ya zira ƙwallo, duk an riga an yi. Yau Moises Caicedo ne duk da karɓi takardar ba mu san me ya ci kuma ya duba a jiki gani ba. Yawwa, dan shi kan ba wani abu da yi gaskiya ba a bashi jan kati ba kuma bai zira ƙwallo ba, magana ta dubin Allah. Amma mu dubi bayanai dangane da maganar yawan jan kati da ƙungiyar ƙwallon gaba da Chelsea suke karɓa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila bana. Wannan jan katin da aka ba su a wannan kara da suka yi da ɗan wasa Malo Gusto karɓa, wannan ainihin shiririta ne, ainihin yaranta ne wannan kawai. In gama gaskiya ma kenan, yaranta ne ƙarar a fili take magana wannan wurin. Haka kawai kuna cin su 3-0, mutumin da in ya tafi daga wurin ina za shi? Ka san kana da katin gargaɗi kawai je kwashe shi. Bayan nan shi ma mai tsaron raga Robert Sanchez ba Ka duba a shiriritar banza aka bashi katin gargaɗi, shi ba shirmen banza ina ga maka. To wannan menene saboda Allah? Kuma a haka mai horaswa Enzo Maresca yana cewa shi bai damu ba. Abin da yake faɗa kenan, yake shi bai damu ba ko na minti guda. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea yanzu haka a wasannin su guda shida da suka gabata a dukkan gasanni an ba su jan kati a huɗu daga cikin wasannin. Da wani yake wai sun fara fidda jadawali na jerin 'yan wasa mutum 11 da za su zama da cewar su ne 'yan wasa masu jan kati, sunan ƙungiyar su jan kati ma gabaki ɗaya. Ga shi da mai horaswa Maresca ya karɓi jan kati kara da Liverpool. An ba ɗan wasa Malo Gusto yanzu a wannan karawa. Kafin nan har da su Joao Pedro duk an rarraba musu kati a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, su Trevoh Chalobah har ma da mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea karan kansa Robert Sanchez, shi ma akwai jan katin sa lankai a wuyarsa. Akwai jan kati da aka bashi. To ina ga suna ƙoƙarin haɗa tawagar jan kati ne, amma fa na ga maka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta ci sa a wannan kara sosai sosai ma kuwa. Kaga akwai wani ƙwallaye da aka saro bayan hutar rabin lokacin nan, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest ta riƙe wuta, suna ta saro ƙwallaye sun gagarsha, sun bugi turki har sau biyu. Lissafi bai kankama ba ko na minti guda. Da na ganin da abubuwan suke tafiya na ce waɗannan ba za su ci ƙwallo ba. Yawa dubun mai horaswa Enzo mai Ange Postecoglou ya riga cika ne kawai, dubun sa ya cika. Kuma kai ma ka sani dubun sa ya cika tunda kafin a tashi a wasan mamallakin ƙungiyar Evangelos Marinakis yana sama yana kallon wasan, kawai neman sa aka rasa ya fita. To ya je rubuta takardar kora ne ina ga maka. Dan daga tashi ana tashi mintuna 18 ne tsakanin karkare wannan kara da takardar sallama mai horaswa Ange Postecoglou da ya fito duniya ƙwarai da gaske. Ina ga dama sun kulle yarjejeniya ne ba dan kasan sun gana kafin hutun wasannin ƙasashe. Ya ce mar idan ka bari Chelsea suka doke ka to gaskiya tafiya za ka yi. Wallahi ina ga shi ma kansa an bayyana cewar mai horaswa Ange Postecoglou bai tsaya gana da manema labarai ba, ba wanda ya tsaya magana da shi. Da aka tashi kai tsaye tafi ake canja ka, mintuna kaɗan bayan nan ya shiga motar sai ya tafi gida shikenan. Daga nan kuma sai ga maganar takardar sallamar ta riga ta shigo, nake to tabbas akwai kullalliyar yarjejeniya a ƙasa ne. Idan ba kai ƙoƙari ba a wannan wasan kawai tafiya za ka yi, tafiya za ka, shikenan an sallame ka, an sallame ka. Sai ka san inda dare maka. Yawwa dan dai duk mai horaswan da aka ce ya fafata wasanni takwas bai nasara ko guda ɗaya ba, kunnen doki biyu da rashin nasara shida. Haba malam, ai kai ma ka san ƙarshen sa haka ne. Koransa za a ƙarshe, magana ta domin Allah koransa za a yi, kuma gashi an kore shi. Yawwa yanzu dai ku bayan kwanaki 39 mai horaswan Ange Postecoglou ya rasa aikinsa a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Chelsea ta kuda ɗauki maki uku da take buƙata, buƙatar ta biya ita ko yanzu aka sallame shi buƙatar sun biya saboda su ma sun karɓi nasu garaɓasan, an riga an wuce wajen. Ko mene zai zo? Zai zo ne daga ba a cikin sansanin wannan ƙungiya ta wato Chelsea, duba da cewar suka sun kwashi cikakkun maki uku daga wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Nottingham Forest a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa, tunda yanzu hankalin ya karkata ne shirin tunkarar gasar cin kofin zakaru, wanda shi kansa mai horaswa Enzo Maresca na Chelsea kira yake lokacin shirin tunkarar wasan su ne a gasar cin kofin zakaru yanzu bayan wannan nasara da suka samu na doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato menene sunan su Nottingham Forest din a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Alhajin Allah, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, maganar gaskiya shine yanzu haka ba sa taka rawa a matakin da mun san su shekarun baya kamar yadda suke taka gaskiya. San da muka musu a baya ba shi ba ne yanzu yake tasiri a cikin sansanin wannan ƙungiya ko shakka babu. Shi karan kansa Pep Guardiola ya san da haka. Magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, duk wanda ke son gaskiya zai ga maka tabbas wannan ba ita bace City da ya saba kallo shekara 5 6 da suka gabata wanda suka mamaye gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma abin da babu wanda bai sani ba a halin yanzu shine shin wannan toga tana iya yaƙin neman lashe gasar ajin Premier har ma ta lashe wannan gasa a ƙarshe? Babu wanda zai iya baka wannan ansa ko shakka babu, tunda abu ne a duhu. Amma da ne za mu tunkare ka mu ce maka kai City za su ci kofin nan kuma a ƙarshe za su zo su cinye shi, na gaya maka. Maganar gaskiya shine in kana da ɗan wasa Erling Haaland ɗin ma ko a yanzu tabbas yana iya kai ka ga matakin da baka taɓa tsammani ba. Zai iya kai ka ga inda baka ma taɓa tsammanin za ka iya zuwa ba a duniyar ƙwallon ƙafa. Kai duk gasar ajin Premier babu ɗan ƙwallon da yake da sama da ƙwallo 6 a gasar ajin Premier a wannan kakan sai Erling Haaland mai 11. 11 a wasa tara yanzu Erling Haaland ya zura ƙwallo 11 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Yake wannan yana hauka ne tsakani da Allah dai hauka ki magana ta domin Allah. City a wannan kakar a gasar ajin Premier ta zura ƙwallaye 17. Ƙwallo 17 ta zira, Erling Haaland ya zira 11 shi kaɗansa A gasar ajin Premier, yana da ƙwallaye uku a gasar cin kofin zakaru a wasanni biyu, yayin da yake da ƙwallo tara wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Norway a wasanni uku da ya fafata. In kai jimilla, ana maganar ƙwallo 23 ne a wasanni 13 da ɗan wasa Erling Haaland ya murza waɗannan jerin ƙungiyoyi gabaki ɗaya a daidai wannan lokaci. Ƙungiyoyi guda biyu. Ka san me? Na zauna a nan na yi bayani dangane da rashin gudunmawa da sauran tawagar 'yan wasan City suke bayarwa da rashin tallafa Erling Haaland da suke a lokacin da ake buƙatar ƙungiyar ta kasa sakamako. Pep Guardiola ya fusata shi ma, kusan irin kalamai na yi. Yawa, dan ya bayyana rashin jin daɗin sa ƙarar a fili, musamman ma kan ɗan wasa Erling Haaland ɗin shi karan kansa. Nace na fahimci bayanin sa, saboda ya bayyana cewa bai ji daɗi ba, saboda ya kamata a ci Erling Haaland ɗin ya zara ƙwallo huɗu ko biyar a wannan karar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton a filin wasa na Etihad. Wallahi haka ne. Maganar gaskiya kenan. Dan akwai damammaki guda biyu wanda ya kamata a ci Erling Haaland a matakin da yake a duniyar ƙwallo a ɗauko su ne kawai a cikin zare. Fita na ga maka takardar sallama kawai suke bashi. Irin ƙwallon da yake so ɗin nan dai wanda su ne shinkafa da wakensa, amma gagara cinyewa. Daga ko duk wanda ya gagara cin shinkafa da wake an samu damuwa kenan. To Erling Haaland ya gagara cinye waɗannan damammakin. Yawa, ya gagara. Yace kuma tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City gabaki ɗaya ta ɗora fatan ta ne duka, ta ɗora nauyin tawagar ƙungiyar ne gabaki ɗaya akan wannan ɗan wasa. Yace kuma haka ba zai taɓa yiwuwa ba. Yace ana buƙatar sauran tawagar ɗan wasan City su tashi tsaya domin ganin cewa sun ba da martani a daidai lokacin da ake buƙata. Ya ba da misali da jerin 'yan wasansa irin su Oscar Bobb, Tijjani Reijnders, Savinho, Jeremy Doku, duk ya ba da bayanin cewa suna iya zira ƙwallo a cikin sansanin City, kuma su ne 'yan wasan da ya kamata su tashi tsaya domin ganin cewa sun zira ƙwallo a daidai lokacin da Erling Haaland yake ta asarar damammaki, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ka san me? Idan ka dubi rawar da Erling Haaland ya taka, kamar da duk wannan bayanin Pep ɗin hayaniyar sa ke. In ka kalli rawar da Erling Haaland ya taka, ka kalli rawar da Beto ya taka, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton, ka ga bambanci ƙarara a fili. Erling Haaland ɗan ƙwallo ne wanda yake baka bambanci tsakaninka da abokan karawa. Shine kawai bayanin, shine kawai bayanin. Kuma a wannan wasan kai tsaye ka gani abin da ake buƙatar lamba tara yi da kuma abin da wani lamba taran zai maka. Erling Haaland ana lissafin ya ci ƙwallo 11 a wasanni takwas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City a gasar ajin Premier. Beto ƙwallo ɗaya tak yake da shi a gasar ajin Premier yanzu haka. Kaga bambancin ya fito karar a fili. Idan kai la'akari da damammakin da Everton suka samu a farkon wannan wasa, alhajin Allah, ya kamata a ce Beto akalla ya zara ƙwallo ɗaya cikin wannan wasan. Akalla ƙwallo ɗayan nan kan ya kamata ta fito. Iliman Ndiaye nan yana ta aiki, yana ta aiki, Beto yana ta kwafsa. Nace Allah sarki, wallahi tallahi Beto yana ta kwafsa. Ndiaye nan zai ɗauki ƙwallo, zai yanki mutane gabas, zai kudu da arewa, amma zai kawo Beto, Beto sai binne shi. Billahi lazi na ga maka, sun riƙe wuta. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton sun matsi City wajen matsa lambar neman ƙwallo daga gare su, wato pressing kenan a turance, sun kuma tara baya da kyau, musamman mintuna 45 na farko. Kani ba zan iya tunawa wani abu da City suka yi mintuna 45 na farko zuwa minti 60 a wannan karan ba. Daga nan ne suka farfado bayan Erling Haaland ya samu nasarar taɓa zarewa ƙungiyar ta Manchester City a wannan wasa da suka fafata, ko shakka babu. City da sun fafata wasanni takwas a jere ba tare da an doke su ba. A cikin waɗannan wasanni takwas ɗin kuma, mai tsare ragar ƙungiyar sabo, wato Gianluigi Donnarumma, ya fafata bakwai daga cikin su ba tare da an zira masa ƙwallo a raga ba. Gwaska kenan. Gwaska kenan ƙwarai da gaske. Mai horaswa Pep Guardiola shi da kansa ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City dole ne 'yan wasan ta su ƙara jajircewa wajen tallafa ƙungiyar, duba da cewa an shiga lokaci mai mahimmanci a halin yanzu fafutukar su na ganin cewa a ƙarshe sun tsira da kofin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kaga da suka yi nasara ma har saman teburi suka kafin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta zo ta kaɗo su. Eh, sun hau saman teburi, amma yanzu an kaɗo su, mai wuri ya zo sai mai tabarma ya naɗe. City ta naɗe tabarmanta, amma in fa baku ba a hankali ba, tabarman nan tana iya ƙara shimfiɗa shi ko da yaushe kuma ta shiga matakin da ma babu wanda ya tsammani. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Ka san me? Yanzu mu nausa filin wasa na Craven Cottage, filin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta sake shawo kan wani ƙalubalenta, ta samu nasara tare da koma saman teburi, ta karɓi saman teburin a hannun ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, wacce City kai, a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To mu dangana wannan ɓangaren mu ji yaya ne ake ciki ne kam sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, mutumina. Amma ka jira mana, ka jira mana da Allah. Wai dan ƴan wasan baya na Arsenal din, wai me yasa ba cin su ne da Allah? Haba da Allah. Ta ya za a yi ku kullum ku ta buga ƙwallo ba za ci ku ba? Maganar gaskiya, maganar gaskiya, ka tsaya ka duba abin. Ta ya za a yi ka buga wasanni har guda takwas a gasar ajin Premier a ci ƙwallo uku kacal aka zira maka? Gasar zakaru ba a ma zira maka ƙwallo ba, haba. Akwai renin hankali a cikin lamarin ai. Tsakani da Allah ce.
Ku ko ba za a ci ku ba? To ai in suka ci gaba da tafiya a haka, in suka ci gaba da tafiya a haka, wannan tawagar Jose Mourinho da suka lashe gasar ajin Premier na Chelsea da aka zira masu ƙwallo 15, Arsenal tana iya karya wannan tarihin gaba ɗaya. Don wannan bai fi ci su ƙwallo 10 bayan dai haka ne. Tsakani da Allah, a ce wai ka buga wasanni ɗaya yanzu haka har guda 11, amma takwas daga cikin waɗannan wasannin ba a zira ma ƙwallo ba, ai baka tsoron Allah ne. Saboda Allah ba rashin tsoro, ta za a yi a ce ana buga ƙwallo saboda san kanka da san zuciya ba za ka bari abokinka ya zira ƙwallo ba, shi ma ya ɗan ji daɗi ko ba ko? Tsakani da Allah ne. Yanzu Arsenal akwai gaskiya a cikin wannan lamarin? Saboda Allah akwai gaskiya? A to shi ne ti babu gaskiya a cikin al'amarin nan ai. Amma dama haka ƙwallon gaba take, ai wasa nake, haka ƙwallo ke. Yawwa, kar ka bari abokin ka ya samu wani daman da zai iya binne ka ko na minti guda. Billahi lazi Arsenal lissafin su yanzu yayi nisa, musamman ɓangaren tsare bayan nan. Amma kowaye ne kashe irin kuɗin da Arsenal suka kashe wajen cefano 'yan wasa, ya kamata a ci haka suke dama, kada a dinga cin su kasafai, sai an dage kafin a ci su. Duk da cewar mintuna 45 na farko na wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fulham da sabon ba ya tafi yadda suke so ba ne, musamman ɓangaren mai horaswa Mikel Arteta na wannan ƙungiya ta wato Arsenal. Ka san ana cikin buga ƙwallon ma tsabaragen ransa ya lalace, akwai lokacin da sai da ya kira 'yan wasan gabaki ɗaya, ya kira su gabaki ɗaya har da mai tsare ragar ƙungiyar wato David Raya, duk suka zo suka same shi ya wani dogon jawabi kafin aka koma aka ci gaba da fafata wannan wasa. Wallahi na ga maka, kaga yadda ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato menene sunan su Fulham din suka riƙe wuta a cikin wannan wasa. Arsenal ta gagara taka ƙwallo a matsayin ta na ƙungiyar da muka sani wacce take riƙe ƙwallo, take mamaye wasanni, take kuma taka rawa. Gashi Fulham din sun zo da taurin kansu da nasu ɗanyen kan suka zo tare da tabbatar da cewa sun tare gidansu da kyau 100%. Sun tare gidansu da kyau 100%. Duk da na fahimci cewa akwai da yawa daga cikin 'yan wasan Arsenal, musamman su Martin Zubimendi, Declan Rice, Bukayo Saka, Eberechi Eze, Victor Gyökeres, duk sun dangana sansanin ƙungiyoyin ƙasashen su sun taka wasa. Wataƙila sai yana iya zamana suna ɗauke da ɗan taƙaitaccen gajiya a jikinsu wanda bai gama sauka ba, suka shiga wannan wasa kuma suka ci gaba da fafata shi. Amma dai Arteta ya samu abin da yake so a ƙarshe, shine wannan nasara ko shakka babu. Kuma Arsenal a wannan kara, a san su dama in dai maganin bugun kusurwa, bugun tazara, menene duk wani abu da ya shafi bugu ba wanda ya kai, sai saura su fara cin ƙwallo ne kawai daga bugun bayan nan wanda gola yake bugowa, goal kick a turanci, daga nan ne ko Arsenal yanzu riƙe su fara cin ƙwallo. Wallahi na ga baka, saboda ko a wannan wasan fa harkar tasu ma ta bugo bugun kusurwan ma bai tafi musu yadda suke so ba. Yasa nace maka watakila gajiya ne kawai daga wannan hutun wasannin ƙasashen, sai da suka bugo bugun kusurwan har guda bakwai, wanda haka ya nuna maka ita ma yadda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fulham ta jajirce kafin a ƙarshe Arsenal ta samu nasarar zura ƙwallo a cikin wannan wasa, kuma ƙungiyar ta wato Fulham ta samu sauƙi la'akari da abin da muka gani a wannan kara. Ka san wannan ƙwallon shine ƙwallo na 60 da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta zura a bugun kusurwa da bugun tazara gabaki ɗaya jimilla tun da kakan shekara ta 2022 zuwa 2023 ya zuwa wannan lokacin. Gashi kuma a bugun kusurwan kacal, bugun kwana kenan a turance, sun zura ƙwallaye 14 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ƙwallo 14 suka zura wato da kakan da ta gabata zuwa wannan lokacin da muke, ƙwallo a bugun kusurwa kacal sun zura ƙwallo 14. Shi yasa na gaya maka su gasan kansu gasan zuciya. Kaga wannan lissafin da aka yi na maganar ƙwallo 60 da suka zira ma a bugun kusurwa da bugun tazara ga baki ɗaya jimilla, wannan ƙwallo 60 ɗin mai bin su ƙwallon ma sama da 60 ne, ba 60 ba ne cikin ya haura ya ga 62 ko 63. Mai bin sa a wannan jadawalin ba shi da ƙwallo 50 a bugun kusurwa, ba su da ƙwallo 50. Arsenal ta zira 60 da wani abu. Allah ya sauke. Eh, Allah ya sauke. Shi yasa na ga maka yanzu Mubarak bana ko kira na bayi a waya, saboda ya gane cewa ruwa ba sa'an kwando ba ne. Arsenal wannan kakan wasan bata zo da wasa ba ko na minti guda. A to in kuma kana gani akwai wasa ne, to ka zo da wasa ka ga yadda ake wasa bana. Gashi ne ka gani madarin gama ba Arsenal ba sa kuma ma suka fanne su, balle kuma yanzu ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a daidai wannan lokaci alamar tambayar ita ce, shin dan wasa Eberechi Eze zai iya ci gaba da jan ragamar tsakiyar filin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal na haɗa damammaki wa 'yan wasan gaba a daidai lokacin da Martin Odegaard baya nan? Gaskiya dai ni har yanzu ban kalli Eze da nake tsammani ba Arsenal, ni shine matsala na. Ka san ni komai ana kallon gabas ma wani lokaci yamma nake kallo. Yawa ina da wannan matsala. Ni har yanzu ka gane ban ga fara buga ƙwallo kamar yadda yake buga a Crystal Palace ba, sai ɗauki ƙwallo ya mutum huɗu ba. Ya je sha na ruwansa. To a nan kan kawai dai ana ƙwallon ne dai saboda kamar ana yi dan a buga ne kawai. Har yanzu bai kama da wuta yadda ake tsammani ba. Gashin suna da wasanni Atletico Madrid a gasar cin kofin zakaru, Crystal Palace a gida, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton gasar ajin Premier, Burnley gasar ajin Premier, Slavia Prague Duk dai gasar cin kofin zakaru da kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sunderland, wanda waɗannan jerin wasanni ne idan ka kalle su za ka yi tunanin akwai ƙungiyoyi irin su Atletico, irin su Crystal Palace, wanda tare gida za su zo su yi 100% saboda su hana Arsenal ɗin taɓuka wani abin kirki a cikin wannan wasan. To a nan ne ake buƙatar Eze ya nuna abin da ya sa Arsenal ta ci shi a kasuwar musanyar ɗan wasa da ta gabata har fan miliyan 68. Amma dai yanzu gaskiya ba mu gani ba. Yawwa, ba mu gani ba. Wataƙila 'yan Najeriya da suka ji labarin ai an ce buga mana wasa ya ƙi, bayan ya riga ya saka mana fatan cewa zai buga mana, sun ɗan masa wani eya ne. Ka gane ai, shi yasa lissafin nasa ya shiga lissafin eya ne yanzu shi ba. Kansa ya mutu. Duk da haka dai Arteta ya ba ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ta Arsenal Eberechi Eze gudunmawar da ya ba su a wannan kara, inda ya bayyana cewar tabbas ya taka muhimmiyar rawa a cewar mai horaswa. Mikel Arteta ya bayyana cewar a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin ta nuna cewar ƙwarai da gaske ƙungiya ce mai ɗauke da wuta a cikin ta, kuma ga tare da ƙoƙari na ganin cewar sun samu abin da suke buƙata, inda ya bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin 'yan wasanta sun cancanci yabo la'akari da rawar da suka taka kamar da mai horaswan ya bayyana. Mai horaswan ya bayyana cewa dama sun je wannan filin wasa ne da aniyar sauya mummunan tarihi da suke da shi kamar da alƙalman ƙididdiga suka tabbatar a wasanninsu na baya-baya. Ya ce kamar da suka karawa da West Ham United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United wajen ganin cewa sun ka ƙarshen ƙalubalen da suke fuskanta wajen tunkarar waɗannan ƙungiyoyi, yanzu ma sun aikata haka a wannan wasan. A dai irin kalamai na, wallahi tallahi na ga maka irin maganar da ne na cewa Fulham kalubalen su ne, kaji Arteta shi da kansa ya furta, ya ce kalubalen su ne kuma sun ji daɗi da suka shawo kan wannan ƙalubale kamar da suka yi karawa da West Ham da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United. Ka san me? Bukayo Saka maye ne maganar gaskiya. Shi da kansa ya bayyana cewa yanzu damuwarsu ba wai wani abu ba ne illa iyaka su samu nasarori a wasanni kawai ta koya ne mun gani a wannan kara. Kaga yanda musamman bayan hutun rabin lokaci Saka ya nuna ko shi wane ne gaskiya. Nagarta kam ta riga ta kare a wannan wurin, ina ga maka. Komai da Arsenal take ƙoƙari a gaba ta hannun Bukayo Saka ake zuwa. Yawa. Dan wasa Declan Rice da shi da wato William Saliba su kaɗai ne ƴan wasa guda biyu waɗanda ya zama da cewa a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fulham ɗin suka fi Bukayo Saka taɓa ƙwallo. Kuma ka san dama haka ya kamata su fi shi taɓa ƙwallo saboda sun fi shi kusa da gida. Kuma ka san dama ƙwallon zamani daga gida ake fara shiryo ta. Amma duk da haka Saka shine na uku a cikin wannan lissafi ƙwarai da gaske. Tabbas ɗan wasa ne shi mai nagarta wanda ya tabbatar da cewa ƙwarai da gaske yana sa ran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin za ta ci gaba da samun nasarori a wasanni la'akari da irin wannan rawa da suka taka kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ya kamata a ce shi ma dai akalla ya samu tallafin zura ƙwallo ko ya zura ƙwallo. Amma kana ƙwallo da su shoka da suka ai sai haƙuri ai. Kai dai Allah kyauta ƙwarai ku da gaske. Akwai sauran bayani sansanin Manyu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ina ga makarkare Premier nan ko in muka tafi ƙasar Spaniya karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Girona sai Real Madrid da Getafe kawai sai mu tafi gida shikenan hankalin mu a kwance kai dai. Karfe 4:30 shine lokacin da Manyu za ta kai ziyara filin wasa na Anfield. Na ce kar dai a maimaita bakon nan da Allah Amorim a dage kada bakon nan su ƙara shiga duk tsiya ka san ci daɗi da shi shine ko ba a yi masa cin wulakancin da shi iyakaci ka ga wulaƙanta shi ma wani 3-0 ne shikenan ka ga wulaƙanta shi kai masa 3-0 ko 4-1 shikenan a rabu lafiya. Amma ba a masa cin kace-kace kamar yadda ake wa Erik ten Hag tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Amma da na ga bayanin cewa Man U ba su taɓa samun nasara ƙarƙashin jagorancin Ruben Amorim ba bayan hutun wasannin ƙasashe ba, abin ya ɗan sa ni cikin tunani gaskiya. Ba su taɓa samun nasara bayan hutun wasanni. Shi da kansa da aka tambaye shi aka ce masa ba su taɓa samun nasara bayan hutun wasannin ƙasashe ba. Ya akwai abubuwa da yawa da ake cewa sai sun inganta ai. Maganar samun nasarori a wasanni akai-akai babu shi, maganar samun nasarori a wajen gida. Dan yanzu wasa 8 kenan Man U bata samu nasara a wajen gida ba a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Dama ce gare su wannan kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool suka ƙarshen wannan tarihi gaskiya. Dama ce mai kyau a gare su saboda suna da isassun kayan aiki musamman fara daga dabarun wasa na mai horaswa Ruben Amorim da kuma dabaran wasa tare da salon wasa na wannan mai horaswa gabaki ɗaya. Kayan aiki ne wannan mai kyau na ganin an taka birki ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a irin waɗannan wasanni ko shakka babu. Kuma ka sani kakan da ta gabata sun je da irin wannan salon sun ba su matsala. Bayanai sun tabbatar da cewa jerin ƙungiyoyi da duka Liverpool take fuskanta wanda suke buga irin salon da Man U suke buga ɓangaren 'yan wasa uku a ɓangaren tsaron bayan nan tabbas suna fuskantar ƙalubale. Crystal Palace ta binne Liverpool wannan kakan, ta lashe gasar cin kofin wato kwance farantin Community Shield a kansu a farkon wannan kakan wasan gabaki ɗaya. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Burnley, Wolves da Southampton Jerin ƙungiyoyi har da West Ham United wanda duk sun buga irin wannan salo akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, da ƙyar Liverpool ta sha, da ƙyar ta sha da ƙwallo ɗaya tsakaninsu da waɗannan jerin ƙungiyoyi. Yasa nace maka Man U tana da kayan aiki. Mataki na farko shine wato wannan mataki na maganar dabaran wasa da mai horaswa Ruben Amorim zai amfani da shi. Matsalar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool guda ɗaya yanzu shine ɓangaren tsaron baya gefe da gefe, lamba 2 da lamba 3. Lalibi a cikin duhu kawai suke. Jeremy Frimpong ɗin sai a hankali. Hatta shi karan kansa Conor Bradley babu sauƙi ko na minti guda. Shi yasa duk suna da lafiya ma wani lokaci za ga mai horaswa ya saka Dominic Szoboszlai a wannan gurbin, saboda ya yarda cewa Szoboszlai shine mutumin da zai iya bashi abin da yake so a wannan gurin. In ka cire Szoboszlai a tsakiyar fili, ka bar kanka da aiki. Florian Wirtz za ka saka. A wannan kakar idan baka manta mintuna 45 da muka ga Liverpool tana taka rawa akan ganiyarta a matakin da ya dace shine karawansu da Everton. Ya hutar da Florian Wirtz, 'yan wasansa suka taka rawan da yake buƙata. A ƙarshe mai faru? Suka samu nasara a wannan wasa, musamman saboda wannan rawa da suka taka a mintuna 45 na farko. Ka gane lissafin ai, ban sani ba ko kana bin bayanin a daidai wannan lokaci. To in har ya zama da cewar mai horoson ya ɗauki ɗan wasa Florian Wirtz ya dasa shi a tsakiyar fili, tabbas an bar Dominic Szoboszlai da aiki a gurbin da ba nasa ba. Yanzu a ce Szoboszlai na buga biyu, Florian Wirtz a tsakiyar fili. Tsakiyar filin ma fa suna da dama su ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, dan ka san tsakiyar Man U sai a hankali. Yanzu idan yanke hukuncin amfani da Casemiro da Bruno Fernandes, ka sani Bruno ba zama zai ba, Casemiro za a bari da aiki, shi kuma da mutum uku McAllister, Gravenberch da shi da ɗan wasa Florian Wirtz. Ai kaga Florian Wirtz zai samu damar da zai yi biki, yi abin da ya ga dama tare da yin duk aikin da yake so a wannan ɓangare kenan. To kaga shi ma dama ne. Kuma ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ana ganin gaskiya ba sa isasshen aiki wajen tallafa ɓangaren tsaron baya na wannan ƙungiya, ba sa tallafa musu wajen taya su aiki ko na minti guda. Kaga wannan ma ƙarin dama ne ga Florian Wirtz wajen ganin cewar ya fara taka rawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a wannan kakan. Ɓangaren tsaron bayan Liverpool kamar yadda nake bayani, kaga ɓangaren gefe da gefen nan Milos Kerkez ma karan kansa yanzu bai ma san menene abin da yake so ai ba, abin da ake so ya ba kai bai sani ba, kame kamensa shi ma kawai zai je buga. Kuma in dai har Banyu ya zama da cewa ta yi amfani da irin abin da ta yi amfani da shi kakan da ta gabata, wannan ɓangaren gefe da gefen ta mai da hankali wajen ba da matsala wa Liverpool da shi, gaskiya ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool sai sun yi da gaske. Dan kaga nan ɓangaren sun samu Amad Diallo da shi da Bryan Mbeumo sun fara taka rawa ƙungiyar, musamman la'akari da abin da suka kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sunderland. Ɗaya ɓangaren kuma idan ni ne mai horaswa ina cikin tashin hankali wajen wani ne zan saka fara taka min wasa gaskiya. Matheus Cunha ne ko ɗan wasa Mason Mount. Mount yana bani daidaito. Cunha kuma shine mutumin da ya iya ƙwallon da ake buƙata irin wannan lokacin a cikin irin wannan wasa. To duk ba ma kan ganiyarsa suke ba. Benjamin Sesko ne kaɗai ke kan ganiyarsa. Haka zalika 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin sai a hankali. Gakpo lissafin babu sauƙi. Muhammad Salah ana lissafin kusan wasanni nawa ma ya buga. Wasanninsa 24 da suka gabata. 24 da suka gabata ƙwallo huɗu kaɗai Salah ya zira. In ka cire ƙwallaye da ya zira a bugun da kasi mai tsaron gida. Ƙwallon da ya zira a wasanni ƙwallaye guda huɗu ne kacal. Wannan kakar wasa sama da 10 Salah na da ƙwallo guda uku ne, na da tallafin zira ƙwallo guda uku. Karo na farko wannan shine kaka mafi muni a tarihin ɗan wasa Muhammad Salah wajen fara wannan kakan wasan. To shi sa lissafin duk in ka zauna ka dubi ɓangarorin, kowa da matsalarsa, kowa da irin nagartun da yake da shi, kowa kuma da irin abin da zai iya bayarwa a cikin wannan babban wasa da za a fafata. Fatan mu kawai shine ai karan batta da kyau, a yi ba ta kashi 100% a ba hamata iska, mu samu abin faɗa ko shakka babu idan muka zo faifan bidiyo. Shine kawai damar mu a daidai wannan lokaci. Kwarai kwa, yawa shine kawai damar mu a daidai wannan lokaci, magana ta domin Allah. Gashi kuma ɓangaren tsaron bayan zama wannan kakar an zira musu kwallaye tara ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, ga ba mai tsarara ga Alisson Becker, gashi rabansu da fafata wasa ba tare da an zira musu a wannan kakar ma hasali wasa ɗaya ne kacal ba a zira Liverpool ƙwallo ba. Karansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Burnley, wanda wannan wasan ma sai mun ƙarshe Muhammadu ya zira ƙwallo ya tabbata cewa ƙungiyar ta Liverpool ta samu nasara a wannan kara. To za mu jira mu ga lamarin yadda suka sake, amma kaga manyan su ma fa tarihinsa a wajen gida na maganar wasa takwas ba su samu nasara ba, alhajin Allah. A to Liverpool kuma rabon da Manyu ta doke su ma a gida filin wasa na Anfield tun shekara ta 2016, aiki da ya rage ga mai shiga rijiya gaskiya, dabara rage ga mai shiga rijiya mai horaswa Ruben Amorim na ƙungiyar. Na ga jinjina wa Saint Lammens mai tsare ragar ƙungiyar ta Manchester United, inda ya bayyana cewa tabbas abu mai kyau ne, kuma dama wasan ka na farko kana iya gamsar da mutane kana da nagarta, amma ci gaba da taka rawa irin wannan mataki abu ne mai matuƙar muhimmanci. Dangane da maganar bugun da katse mai tsaron gida, Amorim ya bayyana cewa babu sauyi, Fernandes shi zai ci gaba da buga Musamman la'akari da cewar ya buga bugun da kasi mai tsaron gida guda 70, ya barar da guda 9 ne kacal a cewar mai horoswa, kuma ya barar da guda biyu tare da shi wanda bai ji daɗi ba, amma dai ya sani Fernandes yana ci gaba da atisayen bugun da kasi mai tsaron gida, kuma yana da ƙwarin gwiwa cewar zai zira bugun da kasi mai tsaron gida na gaba da Manchester United za ta samu. Ruben Amorim ya bayyana cewa kakan da ta gabata Man U ta dangana filin wasa na Anfield, ta nuna wa duniya cewar tabbas za ta iya taka rawa a wannan filin wasan, za kuma ta iya shanye matsin lamba da yake wannan filin wasa. Ya ce abu ne mai matuƙar muhimmanci a gare su su fara wannan wasa da kyau kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Arne Slot ba ruwansa. Yawa tun gana da manema labarai ranar Juma'a bai karo ba, ka san manyan su kuma ina ganin za ka Amorim ya gana da manema labarai ya kai sau 1000. Za a yi na ƙungiya, za a yi na gasar ajin Premier, za a sake na ƙungiya. Har ma mai horaswan zai rasa abin faɗa, wani abin ma maimaita kawai ke wallahi. Shiriri ta su ne kawai na gaba. Kamar dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Ka san gaskiya manyu customer Liverpool ne, suna iya zuwa su yanke hukuncin farfaɗo a kansu a wannan kakar, sai su yi ta warware musu aiki kawai. Kai dai bari mu dangana gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, sansanin Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid kafin ma wasan hamayya na El Clasico kenan. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, alhajin Allah, sun samu nasara, sun farfaɗo, sun da matakin nasarori a wasanni La Liga ta ƙasar Spaniya. Dama irin wannan mintin ba wani yare da Barcelona take son ji face ai maganar nasara. Kuma gashi ta samu wannan nasara a cikin wannan kara ƙwarai da gaske, la'akari da abin da muka gani. Kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ina, wato Girona a gasar cin kofin La Liga. Duk da na ga maka hayin rijiya da bayani gaskiya. Hayin rijiya da bayani. Shi da kansa mai horaswa Hansi Flick na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci Barcelona ba ta taka rawa irin matakin da ta taka kakan wasan da ta gabata. Yace ko kaɗan ba ta taka irin wannan rawa. Shi da kansa bai furta cewa Barcelona sun haɗa damammaki, amma kuma damammakin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona ta haɗa ya fi nasu, kuma ya kamata ce ta zira ƙwallo a wannan wasan. Shi da kansa ya furta wannan ba'asin. Sai na shiga bincike. Ƙwarai kuwa ka san ban zauna ba, ni ba na zama. Eh, ban zauna ba kuma ban zan taɓa zama ba. Duk da ma binciken kawai dai na yi shi ne saboda in samu tabbacin wannan ba'asi. Na dubi bayanai daga ɓangaren ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, na dubi bayanai ɓangaren ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona, nace wallahi Girona sun fi samun damammaki na ganin faɗa. Wannan da irin su Mbappe ko Kabari suka samu irin waɗannan damammakin da yanzu wani labari ake na daban a radon Allah. Kaga wannan mintuna 45 na farko akwai damammaki da akalla guda uku da ya kamata a ce Girona duk sun zira saraga. Ɗaya daga cikin su wanda ya gama ƙoƙari turki buga. A ya gama ƙoƙari kenan, wai shi ya bugi turki yana ganin kamar ya gama iya nasa. Amma kuma me ya jawo haka? Kar ka kuskura ka kalle ni ka ce min salon mai horo su Hansi Flick ne, wallahi sai in cire riga a daku. In ba haka ba in tattare na wai nawa in tafi Nijar. Billahi lazi na ga maka. Saboda in ka duba zaka ga kurakurai da 'yan wasa suka tafka haka kawai. Haka kawai yanzu dan Allah wannan kuskuren da Pedri ya din menene amfanin sa? Kai kaɗai da ƙwallon ka ba. Kai shi kaɗansa da ƙwallon ya je hirman sa fa Pedri ne ma duk da haka, amma dai dole mu kira sunansa, babu yanda muka iya ne. Yawa saboda wannan abun bai dace ba. Abin da ya ba daidai ba ne a wannan wurin, duk da tabbas gogewa maganan iya ƙwallo zunzurutun nagarta a duniyar ball, 'yan wasan tsakiya ba za ka samu mutum 10 kai mutum 5, zan ce maka mutum uku wanda suke da nagarta babu ma. Na cire maka kuwa lissafi, amma yawan wannan kuskuren kaga wannan baka saka dora mai horoswa baka kalli Jules Kounde dan Allah. Su biyu suka ba da kyautan damammaki biyu daga cikin waɗannan uku. To in ka tunkari manyan ƙungiyoyi a wasanni masu ɗumi, wallahi hukunta ka za in dai kai irin wannan kuskuren ɗaya biyu, Allah za ka karɓi hukunci na musamman daga fitattun 'yan wasa a duniyar ƙwallon gaba. Magana ta gaskiya kenan. Yawa nake dole ne mu mai da hankali kan waɗannan kurakuran, saboda mako mai zuwa zaka tunkari ƙungiya ne wacce ta san me take, ƙungiya ne take da 'yan wasa masu nagarta da suna iya hukunta ka idan ka ba da irin waɗannan damammaki cikin sauƙi gaskiya. Cikin sauƙi ka ba da waɗannan damammaki cikin sauƙi, mamaki za ka sha na ga maka. To shine dai kuma kaga wannan damar da Marcus Rashford bar ɗin, wallahi ba a barar da su da yawa kuma a tsira. Wannan wasan Ronald Araujo ya shigo daga benci ya tsiratar da shi ƙwarai da gaske. Duk da ba sun taka Barcelona sun dai riƙe ƙwallo an yi ta bani in baka, amma ba su taka rawa a matakin da ake tsammanin za su taka ba, amma na musu uzuri. Saboda bayan rashin nasara guda biyu a jere, kana tsammanin ƙwarin gwiwan 'yan wasan ka ya sauka, kana tsammanin duk wani kuzarin su ya ragu. Abin da ya rage kai guda ɗaya shine su saka zuciya su buga ƙwallo, kuma maganar gaskiya sun saka wannan zuciya a ƙarshe sun samu nasara a mintin ƙarshe na wannan wasa, tunda har gashi ɗan wasa Ronald Araujo ya zura ƙwallo ya cire rigarsa ya tafi da gudu ya shiga cikin magoya baya. Ƙwarai kuwa yake wai kafin a sanya shi zai da ga 'yan wasan ƙungiyar ta Barcelona.
Waɗanda suke bincike zai shiga kuma zai zira ƙwallo a raga. A wanda ya ga musu nake zai ci ƙwallo kuma za su yi nasara a wannan kara. Suka yi dariya, gashi kuwa ya shiga ya zira ƙwallo a raga cikin kwanciyar hankali. Ƙwarai kuwa, kan kasan lokacin da ya shiga filin wasan magoya baya suna ta dariya wa Barcelona, sun koma amfani da Araujo a matsayin lamba 9. Ai sosai gashi sakamako ta zo kuma ya sha bol mai kyau na ga maka. A radin Allah ya sha ƙwallo mai kyau. To shine dai, amma dai tabbas a cikin wannan wasa ƙwarai da gaske ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ainihin haye rijiya da baya ce gaskiya. Ni zan ƙara nanata maka ma wallahi haye rijiya da baya ne. Wallahi rijiya ne kawai da baya. Eh, duk da mai horaswan sauye-sauyen da ya tabbas a hutun rabin lokaci sun shigo sun tallafa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, wanda shi da kansa sai da aka tambaye shi. Wasanni da Barcelona ta murza a wannan kakar guda 9. Wasa 9, 8 daga cikin su duk ya yi sauyi a hutun rabin lokaci lokacin da ake ƙoƙarin dawowa. Duk sai da ya sauyi a cikin waɗannan lokuta yake to aikinsa kenan. In ababe ba sa tafiya ta hanyar da yake buƙata sai ya gyara. Yace kaji an sami kyau. Kuma abin da ya kamata kenan, in lissafi bai yi kyau ba sai a gyara lissafi a hutun rabin lokaci. Amma dai na ga maka duk waɗannan kurakuran in ba a gyara su ba mako mai zuwa tabbas zai zama labari da za a karaɗe duniya ana ta bayani akai a daidai wannan lokaci. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ya tabbatar da cewa dama sun shirya sauya dan matashin dan wasa Lamine Yamal kuma sun sauya shi a cikin wannan kara ƙwarai da gaske. Shi yasa ya fita bai karkare wannan wasa ba kuma bai wani korafi dangane da maganar wani rauni ko wani ciwo da yake ji a jikinsa ba har zuwa yanzu. Ya bayyana cewa suna buƙatar Pedri akan ganiyarsa a kodayaushe kuma cikin ƙoshin lafiya. Yasa ya sauya shi a cikin wannan wasa. Har kaga wani ƙwallo da Pedri nan ya ci kan bala'in nan. La ilaha illallah. Sai da ya ɗauki numfashin kowa har da ni, numfashin ya tafi nika. Yawwa, sai bukalar da mu duka kawai buga ƙwallon a wani wuri. Wallahi suka ɗauko ƙwallon kai a wani wuri. Haba malam, iyawa ne. Wallahi zunzurutun iyawa ne kawai ke magana a wannan wurin. Amma duk da haka ya kuskure kuma mu ba ma son kuskure gaskiya. Amma Pedri ya sha ƙwallo a wannan wuri na ga maka. Kan bala'in nan. Allah sarki iyawa. Kai. Na hagu kenan in ji mutanen mu abin da za su ce maka kenan. Zallan zunzurutun ta ne kawai ta aiki a wannan wurin billahi ladi. Yanzu dai shikenan. Eh, Marcus Rashford tabbas yayi abin da dai ya bugi turki a wannan wasan ya kuma samu damar da ya kamata ce an tsinto ta a zare duk bai haka ba. Mako mai zuwa babu kofin kuskure, ina ta ƙara faɗa ina ƙara nanata. Mako mai zuwa babu kofin kuskure. Girona dama karawa ne da ya kamata a ce Barcelona ta samu nasara ta ɗauki ƙwarin gwiwa daga cikin wannan wasa kuma gashi ta same shi. Eh, za mu jira mu ga karawa su da Olympiacos da kuma yadda karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid zai kasance wasan hamayya na El Clasico. Barcelona ba suna jinyan 'yan wasa. Madrid ma dai Alonso ya gana da manema labarai. Ya ba mu bayanai dangane da ababen da muka daɗe muna sanya alamomin tambaya akai a cikin wannan makon da muka karkare ƙwarai da gaske, musamman kan maganar raunukan 'yan wasa. Dean Huijsen, Kylian Mbappe, duk dai Alonso mai horas da 'yan wasan Real Madrid din ya ba da ƙarin bayani kan wannan lamari. Karfe 8 na dare lokaci ne da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid za ta tunkari Getafe a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Za su kai ziyara filin wasa na Coliseum da ke wato birnin Getafe na Madrid kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Inda ka san Getafe su ma Madrid suke. To ana iya cewar kusan wasan hamayya ne na birnin Madrid tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu. Wasan hamayyar da babu hamayya kenan. Wasan hamayya ce da babu hamayya. Wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Getafe yanzu dai rabansu da samun nasara tun 13 ga watan Satumbar shekara ta 2025 nan. Maki biyu kacal suka samu a wasanni huɗu da suka gabata a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Sun fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a tarihi har sau 40. Madrid ta samu nasara a 30 daga cikin waɗannan wasannin. Hasali ma wasanni bakwai da suka gabata tsakanin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu, bayanai sun tabbatar da cewar Madrid ta samu nasara a bakwai daga cikin waɗannan wasannin kamar yadda bayanai suka tabbatar. Duka wasannin kenan Real Madrid ta samu nasara a cikin su. Rabon ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona ko in ce Getafe da doke Real Madrid a filin wasanta na Coliseum ɗin nan tun watan Agustar shekara ta 2012. Eh, yanzu dai ana yi cewar wannan kare shi kansa mai horar da 'yan wasan Barcelona Hansi Flick abin da ya ce kenan. Yace suna tsammanin Madrid za ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Getafe a wannan wasan, amma dai za su jira su gani. Ni ma ba wani abu da nake tsammani saɓanin wannan gaskiya. Wannan ana iya cewar shine wasa mai ɗan sauƙi sauƙiwar Real Madrid a daidai lokacin da suke shirin tunkarar mako mai ɗumi a gabansu. Dan daga wannan karawa da Getafe wacce take mataki na 11 teburin gasar La Liga sai tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Juventus a gasar cin kofin zakaru kafin kuma su yi maganar Barcelona wasan hamayya na El Clasico. Shine kawai bayani. Shine kawai bayanin ina ga maka.
To dole ne wannan wasan su samu nasara a cikinsa, su dan washe kafa. Ɗan ƙwallon da suke buƙatar mintuna a shigo da su, su ma su dan washe kafa a cikin wannan wasa gaskiya. Abin da ya kamata kenan duk ya gama lissafin sa, ya gama nazarin sa. Dan daga wannan lokacin ƙofar kuskure da Alonso yake da shi ɗan takaitacce ne. Ɗan madar ba su da mutunci, na ga maka. Kana rashin nasara za su ce baka iya ba, a kore ka. Haka suke. Yau ko da kika ma fi musu daga ƙwallo a Madrid yanzu, wani menene za mu ga maka ma kai Xabi Alonso? Wallahi ba abin da za mu ga maka. Alonso mai horar da 'yan wasan Real Madrid din ya gana da manema labarai. Ya bayyana cewar ƙwarai da gaske duka jerin 'yan wasansa da suka murza da ƙungiyar ƙasashen su sun da lafiyar su kalau, amma ban da ɗan wasa Dean Huijsen. Na ga ya gama bayani yana ta zuga ɗan wasa Raul Asensio, nake ka saka shi dai. In ya je ya bugun da sai mai tsaron gida zaka zo kana zare ido kana shirme ne shi mu dariya za mu wuce kai fa kace ya iya. A to kai ka faɗa ya iya. Dan haka mu ɗan kallo ne, amma dai na ga maka mu mun riga mun yi ittifaqin cewa tun da baba mai furfura kaga baya amfani da shi, ka san ina to shi dai mai sunansa Alonso ya yaba masa, ya ce yana ƙoƙari ƙwarai da gaske, yana ba su abin da suke buƙata a duk lokacin da aka ba shi dama ya murzale da wannan ƙungiya ta Real Madrid kamar yadda mai horoson ya bayyana. Nace to shikenan, tunda Zaradun Husaini baya nan da yanzu sai a saka dan wasa, wato menene sunansa ne Malika, Raul Asensio ko Raul, sai a saka shi, in sai a saka shi. A mai horaswa Xabi Alonso na Real Madrid ya tabbatar da cewa ɗan wasan gaba na ƙungiyar ta Real Madrid Kylian Mbappe ya shirya dawowa bakin daga, ya ce lafiyarsa kalau, ya murmure, ba shi da wata matsala yanzu haka. Abin da yake jira kawai shine a buɗe fili a ce an dawo, yana saboda yana jin warin jini ne kawai, damuwarsa ya kisa ne. Yana so ya kar mutane da kullu a filin wasa, ya binne mutane da ran suna ji suna gani kuma suna sauraro babu yadda suka iya. Shine damuwarsa a daidai wannan lokaci. Alonso ya tabbatar da cewa Jude Bellingham na Real Madrid yana atisaye tare da karkare shirye-shirye da yake saboda suna sanya da kan ganiyarsa a daidai wannan lokaci mai muhimmanci da Madrid take shirin tunkarar wasanni masu muhimmanci kamar yadda bayanai suka tabbatar. Alƙawarinmu da kai ai shine, Alonso, in ka manta zan tuna maka. Alƙawarinmu da kai shine a duk lokacin da aka dawo daga hutun wasannin ƙasashe Bellingham zai kasance a matakin 100% zai iya taka mintuna 90. Abin da yake ke maganar gaskiya, abin da ya faɗa kenan. To yanzu gashi an dawo. 90 muke tsammani kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Getafe a gasar cin kofin La Liga. Hankalin mu yana nan a wannan wurin ƙwarai da gaske, wannan karawa da Madrid za ta yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Getafe da misalin ƙarfe 8 a ranar Lahadin nan. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Ka san me, ina surutu bacci ya fara ɗauka na. Wanda zan tashi in je in yi bacci. A daidai wannan lokaci ta ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.